أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Idan ba ku manta ba, lokaci muke tafsirin Alkur'ani mai girma, amma kamar yadda mai kallo zai gani ko mai sauraro, yau muna so mu gabatar da littafi wanda muka rubuta akan wata matsala da ya faru a kwanakin baya da ya wuce. A lokacin da wani malami Dr. Idris, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa wa'annan 'yan dimokuraɗiyya wanda suke shirka ba za a kira su mushrikai ba, sai dai a kira su jahilai. Haddata ya zo da wata hadisi yake kafa hujja da ita. To haƙiƙani wannan matsala ta tada hayaniya sosai, musamman a tsakanin ɗaliban ilimi. To mun ka ƙoƙari muka danna wannan rikici da sauransu. To amma sai muka ɗau hanya ta biyu, ita ce mu ba da amsan wannan magana ta rubuta littafi. To kafin nan za mu kawo ita hadisin da Dakta ya ɗauka yake kafa hujja, yake ganin cewa idan mutum ya yi shirka ba za a kira shi mushriki ba, sai dai a kira shi jahili. Wannan hadisi Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo shi a cikin Kitabu Tauhid. Babu man tabarraka bi shajaratin aw hajarin wa nahwihima. Babin da ke magana akan mutumin da ya tabarruki da bishiya ko dutse ko wani abu. Muhammad bin Abdullah ya ce an Abi Waqid al-Laythi qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain. Wannan sahabi yake cewa sun fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Hunain. Wa nahnu hudatha'u ahadin bi kufri. Wannan sahabi yake cewa lokacin suna sabon musulunta. To shi datta da ya zo kawo hadisin bai kawo farkon hadisin ba, sai ya ɗauko daidai wajen da yake buƙata sai ya kafa hujja da shi. Ku kiyaye, wannan sahabi ya ce lokacin suna farko farkon shiga mai musulunci. Su kuma wayannan da suke demokradiya su ma suna farkon shiga musulunci ne. To yawanci wanda zai kawo wannan shubuha baya kawo farkon hadisin, sai dai je kawo tsakiyar hadisin. Sai yake cewa walil mushrikina sidratun ya'kufuna indaha wa yanutuna biha aslihatahu. Sahabin ne ya ce suna wucewa sai suka ga mushrikai suna da wani bishiya da suke rataya takubansu a kanta. Yuqalu laha zatu anwatin, ana kiran wannan bishiya zatu anwat. Famararna bi sidratin faqulna, da suka wuce wannan bishiya da wannan mushrikai suke wannan tabarruki da ita, sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ya kai annabin Allah, ij'alana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Suka ce mu ma a samu mana bishiya irin bishiyan su mu dinga neman tabarruki a jikin bishiyan. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allahu akbar. Manzon Allah ya kabbara yake cewa innaha sunan, wala wannan wata sunna ce, qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu isra'ila. Wala kun faɗa irin abin da banu isra'ila suka ce ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sa mana abun bauta kamar inda suke da abun bauta. Qala innakum qaumun tajhalun. Annabi Musa yake cewa gashi ku wannan mutane ne jahilai. Sai manzo Allah ya ce cewa la tarkabunna sunana man kana qablakum. Manzo Allah ya ce al'ummar shi ba su gushe ba suna bin takun al'ummomin baya da suka wuce. Wato duk wani abu da al'ummomin baya da suka wuce sai ka samu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi. Wannan ita ce hadisi wanda Dr. Idris ya kawo yake kafa hujja cewa wanda ya kafirci ba za a kira shi kafiri ba, za a masa uzuri a kira shi jahili. To wannan hadisi Ibn Taymiyyah yayi magana a kansa, haka Muhammad bin Abdul Wahhab da ya zo yana sharhin hadisin sai yake cewa kaunuhum lam yaf'alu. Ku ji hadisin fa da kyau, sun ce a sa musu ne amma fa ba su aikata ba.
To su wayannan masu demokradiyyar cewa suka yi tsaye ɗan takara ko kuma yi suka yi. Sun yi ne, shi kuma wancan fa ba su yi ba. Kuma su wancan sabon musulunta ne. In an yarda su ma wayannan sabon musulunta kuma sai a kiyasi kenan. A matsala ta biyar, Muhammad bin Abdullah ke cewa annahum iza jahilu hadha fa ghayruhum aula bi jahli. Yake cewa idan wannan sahabbai sabon musulunta sun jahilci wannan, to wani su ma zai iya jahilta. To a nan sai yake nuna cewa ashe matsalar ma ba shirka bace zahira, wata matsala ce khafiya wacce wani zai iya mai jahilta, wani ba zai iya jahilta ba. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin sahabbai suna faɗan wasu kalmomi, yake musu mai, yake musu gyara, kuma kalmomin na kafirci ne. To amma da yasan matsala kafiya ce, sai manzo Allah bai kafirta, sai dai musu mai, sai dai musu tsawa. Shi yasa matsala ta bakwai yake cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lam ya'dhuruhum, manzon Allah bai musu uzuri ba. Kaga shi ya ce ai uzuri, shi manzon Allah bai musu uzuri ba. Da yaji sun faɗa wannan abun a take me ya tsawatar musu. Ku duba, ba fa shirka bace zahira, magana ce wanda take ɗaukar mai matsala khafiya. Mutanen nan jiya suka bar musulunci, jiya suka bar kafirci, suka shigo musulunci. To ai akwai abin da ba za su sani ba. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu uzuri ba, bal radda alaihim biqawlihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musu raddi, yake cewa Allahu akbar, innaha sunan latattabi'unna sunana man kana qablakum, fa ghallaza al-amra bi hadhihi thalatha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya me, sai musu taghlizi, bai tsaya ya daga musu kafa ya ce ai yanzu kai ba, sai da ya musu tsawa akai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan matsaloli suna nan da yawa. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune, wata jariya ta tsaya tana waƙa waƙe a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin kalman take sai ce mai wa fina rasulun ya'lamu ma fi ghadin, take cewa a cikin mu akwai annabi ya san abin da zai faru. Sai manzon Allah mata tsaya ce a'a, ki koma baitin dazu kake kanana ta wannan. Me ita nata tunaninta? Ai manzon Allah ya ba da labarin gaibu. Amma sai ya ga me akwai matsala a kalmar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran wani mutumi ya zo sai ke ce manzon Allah masha Allah wa shi'ita, sai inda Allah ya so inda ka zo. Sai manzon Allah ya mishi tsawa yake cewa zaka yi mai da ni kishiyan Allah ne? To kaga wannan duk matsala ce menene khafiya ce, ba matsala zahira bace. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu uzuri ba, sai musu me, sai musu tsawa. Sai musu tsawa ya ce kar su sake yi. Ka ƙara ji sun yi? To wayannan demokradiya musu tsawa kar su sake yi mana. A musu tsawa. Shi yasa matsalan ta ba ɗaliban ilimi haushi sosai fa. Mu muka danna hayaniyan sai da kai tashi. Saboda mai jahilci a musulunci? In aka ce wannan mutum ya jahilci kaza bai sani ba ko? To in ya sani jahilci ya wuce ko bai wuce ba? To duka malaman nan za su hau drum ɗin su su tallan siyasa, me suke cewa? Mun yarda demokradiyya shirka ne. A to na jahilci yanzu. Kun ce kun yarda shirka ne. Ai magana ya ƙare. Wanda bai san shirka ba yanzu kun sanar da shi. Wanda ya je ya aikata mai sunan shi mushriki. Shi yasa common sense kwakwalwanka ka san wannan abu ba daidai ba ne. Jahilci shine a ce mutum bai san abu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya musu gallaza musu a nan so ɗaya ne sun sake yi. Shi yasa wani ya ce to shi uzurin so nawa ake yi ne? Uzuri so nawa ake? Shekara 26 ana demokradiyya a ƙasar nan. Kuma kullum malamai sai sun wa sun ce shirka ce. Ko mai aski, mai yankan kumba, mai sai da rake, dan goyin, ko uwa ya san me demokradiyya shirka ce, to na uzurin yake? Ina uzurin yake? Amma tsakaninku da Allah muna cikin masallacin nan sai wani ya shigo sai ya zage manzon Allah, za mu sa uzuri? Me sunansa? Har ne kai tsaye kowa wani ma zai kai mishi addani sare wuyansa. Ba za mu tsaya masa uzuri ba fa. To ƙarya suke yi munafukai, demokradiyya ne har ba sai da kafirci ba ne a zuciyarsu. Kuma ku duba ga yan ɗariku suna mai yan ɗariku uzuri? Ba sa musu. Ba sa musu. Saboda haka wannan shine. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab a matsala ta takwas ta tare ke cewa annan nafiya hadha min ma'ana la ilaha illallah ma'a dikkatihi wa khafa'ihi ala ulaika. Sai ke nuna cewa wannan matsala ce khafiya wacce ba kowa da kowa ke sani ba.
Yanzu kana zaune sai ni zo ce ba ni dan Allah dan manzon Allah, za ka kafirta shi? Amma yayi shirka. Amma ne irin ita ce khafiya, boyayya ce, sai ka sanar da shi ka ce wane ba a cewa dan Allah dan manzon Allah. Yanzu ba ka ce mishi jahilci ba, gobe ya ƙara yi mai sunan shi? Ba musulmi ba, arni, mushriki. To shi sa Muhammad bin Abdullah yake cewa matsala ce ma khafiya, boyayya, ba kowa ke iya gane ta ba. Sai da su ai abin da sabon suke gani, ai manzon Allah yana cikin su, kuma manzon Allah yana da albarka, to suna so ne roƙa musu Allah a sa tabarruki a wannan bishiyar su dinga neman abu a ciki. Shine fa abin da suka yi fa. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu tsayino cewa wannan abin menene? Wannan abin ba daidai ba ne, shirka ne. Haka mas'ala ta 11, Muhammad bin Abdullah yake cewa anna shirka fihi akbar wa asghar li'annahu lam yattaddu bi hadha. Muhammad bin Abdullah yake cewa shirka kala biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Sai da sahabban ba su ridda da wannan abin da suka yi ba. Amma da yawa irin wayannan mutane da suna fitowa, ai sabon manzon Allah sai ridda, manzon Allah bai kafirta su ba. Kalla su makalla, ƙarya kake. Sabon manzon Allah ba su ridda ba. Ba su ridda ba, sai da ba ma su aikata ba. Amma zai iya kafirta sabon manzon Allah, ba zai iya kafirta honorable ba ko? Sai da honorable yana da bindiga da 'yan sanda da sojoji, ba zai iya kafirta shi ba. Amma sabon manzon Allah ba zai iya cewa sun ridda, amma ba zai iya cewa honorable ya ridda ba. Matsala ta gaba, qawluhu wa nahnu hudasa'u ahadin bi kufrin fihi anna ghayrahum la yajhalu dhalika. Sai ya ce tunda suka ce sabon musulunta ne, yana nufin tsofaffin sahabbai ba su jahilci wannan ba. Shi yasa a cikin wanda suka yi wannan abu babu Abubakar, babu Usman, babu Umar, babu Aliyu. So da su me sun riga sun daɗe a musulunci. Wa suka yi wannan kwaban? Su ne sababbin musulunta. To dan Allah yanzu ina wajen da za ka kawo wannan kafa hujja? Kuma mu ce mun sake taslimu jadali, mun yadda. Mun yadda wanda ya yi demokradiya a kira shi jahili bai sani ba. To muka sanar da shi yayi ba, me sunan shi? Ba sai kafirta shi ba. Shekara 25 da shida suna tare da yan demokradiya. Su suke musu wa'azi, su suke musu yankan sallah da sauransu. Amma ku kasa faɗa musu cewa demokradiyyar shirka ne su daina yi? Ba zai yi ba. Saka munafunci a cikin zuciyar mutane. Ba su gama yadda cewa demokradiyyar kafirci ba ne, sai da akwai kuɗi a ciki, akwai mukami a ciki, akwai bindiga, akwai sojoji, akwai gidan yari. Shi yasa, saboda haka shi yasa muka rubuta wannan littafi. Muka sa masa suna Tanbihul Ghafil fi Mas'alati Takfir. Wannan littafi zai faɗakar da gafalalle akan matsalar takfir. Wannan littafi mun rubuta shi akan unwani guda ɗaya, kamar risala ce, wacce a ciki abin da ya kusa shine fa'alam arshadaka Allah anna kullama waqa'a fil kufri aw shirki yusamma kafiran aw mushrikan. Ka fa sani fa Allah ya shiryar da kai. Duk wanda ya faɗi a kafirci, duk wanda ya aikata kafirci ko shirka, ana kiran shi mai mushriki. Duk wanda ya kafirta, duk wanda ya aikin kafirci ko shirka, in dai shirka babba ce, in dai kafirci babba ne, ana kiran shi mai, ana kiran shi mushriki. Walau kana jahilan aw muqallidan aw muta'awwilan aw mukhti'an, ko da jahili ne, ko da muqallidi ne, ko da tawili yayi, ko da kuskure yayi, sawa'an balagatul hujjatu risaliyatu lam aw lam tablughu, ko da hujja ta kai masa ko hujja bai kai masa ba, in dai mutum mujarradi yayi kafirci, yayi shirka, sunan shi me? Mushriki. Shin manzon Allah ya zo masa ko manzon Allah bai zo masa ba? Qur'ani ya riske shi ko Qur'ani bai riske shi ba, dole sai ka kira shi mushriki. Sai muka kawo ayoyi da hadisai guda 25 da maganan malamai da ijma'in sahabbai da tabi'ai da malamai tun daga kan Muhammad bin Abdul Wahhab har kan bin Baz, Allah masa rahama. Muka kawo magana sun tabbatar duk wanda ya shirka ana kiran shi mai mushriki. To shi yasa ɗaliban ilimi musamman an yi wasu sila kuma larabcin ya sauƙi wanda kowa zai iya karantawa. To sai akwai wa'annan bayin malamai masu raddi. Idan ka zo raddi ko da ka zo naƙadin littafin nan ko risalar nan, ka zo kana wani gyaran larabci, ba za mu kula ka ba. Ba littafin larabci muka rubuta ba. Littafin musulunci na mumine muka rubuta, ba na larabci ba. Saka duk larabcin da ya gabe maka wannan matsalan ka ne.
Shi yasa wanda za mu kula shine wanda zai kawo ayan da muka kawo ya ce ba haka ba ne, ko hadisan da muka kawo ya ce ba haka ba ne, ko maganar malaman da muka kawo ya ce ba haka ba ne. To wannan shine za mu kula. Amma ka zo ka gyara larabcin ka, to Allah saka da alkhairi. Ran da muka rubuta littafin nahu ko sarfu, sai ka zo sai mu larabci da kai. Amma mun rubuta littafin ba da larabci ba ne. An rubuta dan a sanar da kai menene musulunci. Shi yasa duk wanda ya kafirci, kowanne yanayi ya samu kanshi, sunan shi kafiri, sunan shi mushriki. Shi yasa ɗan demokradiyyar nan, ka sani baka sani ba, sunan ka mushriki. Duk wanda ya zaɓe, duk wanda ya fito takara aka zaɓe shi, sunan shi arne mushriki. Sunan shi arne mushriki. Shi yasa muka rubuta littafin. Dan wasu suna ganin muna da'awa ne kamar kai muna so ne mu yi jihadi kamar ba za mu yi da'awa ba. A'a, ai guda biyu muke so mu haɗa. Da'awan ake yi, shi za ga muke kulawa, muke haƙura da zagin da ake yi. Yanzu mun faɗa kuma kamun mu guda ɗaya shine alƙalami, mun fara aiki da shi. Na rantse da Allah, ko ka bi ko kar ka bi, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko kana so ko ba ka so, na rantse da Allah demokradiya sai mun ga bayanta. Ko ka shirya ko baka shirya ba, ko da kai ko babu kai. Shi yasa yanzu kawai muna sunnan manzon Allah ya shirya tsaya kantar da mutane. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah bai akuwa mutane azaba a duniya har sai ya aiko musu mai dan gargaɗi. Shi yasa mu ba ruwan mu dan ka bi mu ko baka bi mu ba, kana bata lokacin ka ne. Mu kawai muna abin da Allah ya ɗora mu. Domin mu mun zo duniya ne fa kawai dan mu ga bayan demokradiya, abin da ya kawo mu kenan. Ko ka shirya ko baka shirya, ko kana so ko baka so, ko ka tsorata ko baka tsorata ba, abin da ya shafe mu. Aikin mu kenan. Shi yasa ba ruwan mu da wani yanzu yana ɓata lokaci. Kawai muna so mu sauke mutane mai nauyin karantar da su ne, kuma a nuna musu ga halin da ake ciki. Ba ma so a zo tarihi a ce mun bige ƴan uwan musulmai ne muka kawo shari'a. A'a, muna so ko tarihi za a rubuta a ce mushrikai muka bige muka kawo me, muka kawo shari'a. Wallahi sai mun kawo, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ɗanka muke nema, ka ɓata lokacin ka. Dan da yawa mutane suna ganin ai sai da su ko kuma ba su sa hannu ba, kana ɓata lokacin ka ne. Shirka mu a wajen sunan shi mushriki ne. Wallahi ba za mu bi ka sallah ba, ba za mu ci yankan ka ba, za mu aura ba, za mu aure maka ba, abin da ya haɗa mu da kai. Wannan shine. Saboda haka wannan shine takaitaccen abin da muke da shi. Sai haka ya kamata mu zama mu san cewa bayin Allah ne ba bayin malamai ba. Duk girman malami idan yayi magana. Hello? Na'am. Wayannan da suke cewa wai ba za a kafirta mutum ba, wai sai an zo na an masa bayani, an sai Coca-Cola ko Fanta ko kana lallashin shi, wani abin da kake kafirci ne, ka yi haƙuri ka daina. Haka annabi ya bi mutane musu. Sai za a je kanta littafin, za ga abin da malamai masu ilimi suka faɗa. Za ka san wancan magana jahilci ne, ba abin da ya haɗa shi da ilimi. Kuma wayancan da suke ihu ba su ne a garin Bauchi suka tada rikici ko? Suka ce iyayen manzon Allah suna wuta. Kuma duk wanda bai yarda ba suka kafirta shi, suka mai badda shi. Dan uwansu suka ce yan bid'a ne, waye da waye, suna karyata hadisin manzon Allah, waye da waye. To da Allah tambayar da muke musu shine guda ɗaya. Iyayen manzon Allah wani annabi ya zo musu? Wani annabi ya zauna da su ya musu bayani? Lokacin suka mutu ma annabin bai zo ba ko? Amma ya yarda iyayen manzon Allah suna wuta kuma annabi bai zo musu ba. Amma yanzu bai da honorable zai tafi wuta ba, sai da me? Yana da bindiga da makamai da abin da zai bashi. Hankali ya ba zai ɗauka ba. Ba zai ɗauka ba. Ka gama ihu a gari, ka ce iyayen manzon Allah suna wuta, duk wanda bai da dan bid'a ne. Kuma yanzu an ce wasu mushrikai ne, ka ce sai an tsaya musu bayani. Ka gaya mana wani annabi aka tura ma iyayen manzon Allah. Haka kana tufka da wara kenan. Tufka da wara ne. Yasa duk wanda ya je demokradiya sunan shi mushriki arne, ko wane ne. Ko wane ne, in baka sani ba ai shekara 25 sun cuce kan sai in gaya maka. Kuma rashin hankali ne ma yawa fa. Kawai mutanen arewa ba su da tunani ne. In ba haka ba kullum sai sun ce demokradiya sai da kafirci ne. Duk malamin da kuka je kuka samu zai ce maka me na yarda demokradiya kafirci. To wanda ya je me sunansa? Jahili akan me ka ce ka yarda me magana jahili? Shi za muka tambaye su ai. Mun ji wanda ya je sunan shi jahili, malamin da ya sani shi kuma ya je me sunan shi? A faɗa mana.
Suna ribacin jahilcin mutane ne, mutane ba san addini ba ne, ba san tauhidi ba ne. Kawai su tauhidin da aka san da su shine tauhidin yan ɗariku. Ka fito ka fita yan ɗariku, ka bar da yan ɗariku, wanne ita ce tauhidi a Najeriya? Ƙarya kuke yi, ƙarya ne. Duk wanda ya shirka, ko limamin masallacin ku ne, sunan shi mushriki arne. In kuma kana ta cewa muna jira, sai ka buɗe littafi kai mana karatu. Mu ba ma jin wasu ka'idoji ne, ba ka zuwa ka ce mana ka'idoji wane ne wane, ba ma jin wannan. Mu yi abin da muke ji shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai sun yi kaza. Shine kawai muke ji, ba ma jin wannan duk abin da za ka yi mana. Shi yasa in ka ga mutum yana cewa ba shi da karatu, ka je kai karatu, za mu je mu karatu, amma ba karatun da ya sa mu zo mu yarda da shirka ba. A duniya ta nade ba karatun nan zo yin zo in ce demokradiyya ya yarda a shiga yi. Ba zan taɓa yin wannan karatun ba. Su yin karatun da suke so ka yi kenan. In ga ya ce baka da karatu, abin da ake so shine ka je ka dawo sai ka ce demokradiyyar nan eh ya kamata a shiga a samu shinkafa. To wai shine kake da ilimi. In dai wannan ilimin ne ba za mu yi ba har abada. Har abada ba za mu yi wannan ilimin ba. Malawa ɗan rage ka. Sau haka wannan shine in Allah ya yarda. Idan ba ku manta ba, jiya mun ci gaba da karatu wanda muke yi tarihi da rayuwa, wanda muke yi a cikin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya kira mahaifinsa zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga tauhidi, abin da ya faru tsakanin shi da mahaifin shi ya faru, ba su daidaita ba, har mahaifin shi ya nima rayuwarsa. Yake cewa mai Annabi Ibrahim, ko ka daina zagin allolinmu, ko kuma me, ko in kashe ka. Muna haɗa tarihi da rayuwa da ka gane. Yau idan muka ce a daina demokaradiyya, me suke cewa su za a kashe ka. Haka abin yake, mushrikan jiya da na yau duk ɗaya suke, ba su bambanci. Kayan aiki ne kawai ke canjawa. Mushrikan da za su sa wuta ne ko su sa takobi ne, za su sa bindiga. Amma duk abin ɗaya ne. To sai ka kiyaye fa, tun da baban Annabi Ibrahim shi fa ya haife shi, kuma ya fi kowa son shi. Amma da Annabi Ibrahim ya ce mishi la ilaha illa, ya ce zan kashe ka. To kaga idan ka zo ka ce la ilaha illa, mutane su ce su kashe ka, wani abin damuwa ne? An riga an yi a baya. To bayan nan sai Annabi Ibrahim ya ɗauka marhala ta biyu, ita ce ya kira al'ummarsa zuwa ga me? Zuwa ga tauhidi. Haka ake yi. Lokacin da ka karanta ilimi, kai karatu, Allah ya maka baiwa na ilimi, abu na farko wa zaka fara kira? Danginka na kusa. In aka ce dangi na kusa shine baba, mahaifiya, mata, ƴaƴa, su zaka fara kira kafin ka zo ka fara kiran na waje. To yawanci abin da muke samun matsala a wannan zamanin shine sai ka ga malami ko ɗalibin ilimi kullum yana karantar da me? Mutanen waje, amma cikin gidansa fa babu. Wannan kuskure ne sosai. Sai haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko, sai Allah ya ce ka fara da me? Danginka na kusa. Sai ya tattara su ya fara da su. Wasu suka imani, wasu suka zage shi. Haka nan take. Duk lokacin da ka ce la ilaha illa, sai an ce sai an zage ka, ko a ce kana zagin malamai, ko a ce me baka da usulubi. Haka ne duk haka mushrikan suke. Ku sani cewa babu wani annabi da ya zo da gaskiya ba face shaiɗan yana da shubuhoyi da sojoji da suke yaƙan wannan annabin ba. Ba wanda ya zo da tauhidi face shaiɗan yana tara nashi sojojin suna me? Suna taya shi yaƙi, suna kare mutane daga bin gaskiya. To lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam sai ya tattara al'ummansa, domin mutanen Annabi Ibrahim sun kasu kashi biyu, akwai masu bautan gumaka, akwai masu bautan rana da wata da tauraro. Shi baba Annabi Ibrahim ɗin ya fi bautan mai gumaka. To da ya gama shi sai zo samu masu bautan tauraro da rana da wata. To sai Annabi Ibrahim, kamar da muka faɗa jiya, sai ya ɗauko su, sai ya kawo su daidai lokacin da rana, daidai lokacin da wata, da daidai lokacin da tauraro yake fitowa. Sai Annabi Ibrahim dinga ce musu haza rabbi, haza rabbi, haza rabbi. Can ya nuna musu wannan sai ga ya wuce. In ya nuna musu wannan sai ga ya wuce. In ya nuna musu wannan sai ga ya wuce. Sai Annabi ya ce bai kamata a ce Allah in dai da gaske ne a ce Allah akwai lokacin da yake ne, akwai lokacin da baya nan. Yanzu da aka ce Allah yana zuwa da safe bai zuwa da daddare, to in ka shiga matsala da daddare ina za ka yi? Kun ga ba zai yi ba kenan. To sai Annabi Ibrahim yake ta kafa musu hujja. To wannan ayoyi da yawa malamai da ɗaliban ilimi sun rudu. Sai wani sai zo ce maka ai Annabi Ibrahim shi ma ya taɓa yin shirka.
In ka ce me dalili, sai ya kawo maka wancan ayoyin da yake cewa haza rabbi, yana cewa ai ga rana ita ce ubangijinsa. To sai malam a nan yake warwarewa, yake cewa a'a, ba haka abin yake nufi ba. Yana musu munazara ne, kamar yana zuwa yana kafa musu hujja da abin da suka da shi ne. Sai malam ya ce wa fi qawlihi hadha rabbi yahtamilu amrayn. Fadin Annabi Ibrahim da yake cewa hadha rabbi yana ɗaukan fuskoki guda biyu. Al-awwal an yakuna hadha min babil istifham, sai ya zama wannan kamar Annabi Ibrahim yana tambayan su ne. Fa kana Ibrahim salawatullahi wa salamuhu alai jalasa ma qaumi, domin shi Annabi Ibrahim ya samu mutanensa ne suka zauna suke munazara. Falamma ra'a najma qala lahum hadha rabbi, da ya ga lokacin da tauraro ya fito sai yake tambayan su, shin wannan shine Ubangiji da kuke cewa bauta masa? Ba wai na cewa wannan shine Ubangiji na ba, tambaya yake musu. Sai ma ya ce bi isqatil hamza, an shafa hamzatul istifham din ne. Asali zaka ce a hadha rabbi, shin wannan shine Ubangiji na? A haza tazumuna annahu rabbun, shin wannan kuke riyawa shine Ubangiji? Falamma ghaba tala alqamar, lokacin da tauraro ya wuce sai ga wata ta fito. Faqala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu a hadha rabbi, shin wannan shine Ubangiji na? Falamma ghaba, sai wannan wata ya wuce, tala'ati shamsu, sai rana ta fuskanto. Qala, sai yake ƙara tambayan su a hadha rabbi, shin wannan kuke nufi shine Ubangiji? Wa huwa la yaquluha ala sabili taqrib, Annabi Ibrahim fa ba yana faɗa ba ne dan shi ma yadda da abin da suke faɗa. Wa inna ma yaquluha ala sabili istifham, yana faɗanta ne dan me? Dan ya musu tambaya. Wannan shine dalili, ba wai yana tambayar su ba ne ko kuma yana cewa hadha rabbi shi ma dan me? Dan ya yadda. Yace ala wajhi tawbihin wa tahqirin li ra'yihim, yana haka ne domin ya muna na ra'ayinsu, ya nuna wawancin su da sakarcin su. Ya za a ce kuna bautawa Allah da yake daukewa babu shi? Ai ba zai yi ba. Ai duk Allah da zai ɗauke ko Allah da zai mutu ko Allah da zai lallace bai kamata ya zama abun bauta ba. Muka buga misali jiya ko in yasi, sai ga mutum yanzu ya tafi kaula a can ko ya je kabarin Usman dan Fodiyo, musamman Fulani, sai ga an tafi can ya je yana roƙon dan Fodiyo ya cewa matan shi ba ta yi ba, ba shi haihuwa. Yana cewa Shehu jari ya karye, Shehu ban da lafiya, Shehu ina neman admission ban samu ba, kaza kaza kaza. To kaga irin wannan wawanci, domin mutum bai zama mushriki sai ya zama dabba. Shi fa lokacin da shehun nan ya mutu, wasu suka mushi wanka ko aka sa shi alkafani, suka haƙa kabari suka sa shi a ciki, duk bai iya kansu wannan ba fa. Kuma lokacin da shehun nan fa ya mutu, shi ma ba akwai lokacin da ya zauna cikin talauci, akwai lokacin da ya zauna ba shi da lafiya, akwai lokacin da ya zauna a cikin damuwa fa. Yanzu shi musamman Inyasu ba a asibiti ya tafi, an ce daga nan ya mutu. Kaji Allah inda biku ya je asibiti neman magani, kaga rashin hankali. Kai kuma sai ka je wajen shi ya baka mito, ba zai yi ba. To haka rana, a ce rana ake bautawa, duba fa wucewa take yi. Yanzu rana ya wuce, rana ya faɗi, shikenan Allah ka ya mutu kenan? Ba zai yi ba. Sai haka dole ya zama Ubangiji yana nan mai a koyaushe. To shi sa Annabi Ibrahim yake nuna musu wawancin da suke ciki da kuma sakarci da shirka da suke ciki, cewa suna bauta wasu halittu ba Allah ba. Yace kama fi qaulihi tabaraka wa ta'ala afa in mitta fahumul khalidun, kamar da Allah ke ana zuwa da irin wannan tambayoyin dan a nuna sakarci da mutum yake kai, ba wai dan ka nuna kame ka yadda akan abin da yake kai ba. Sai malai ce wa dalilu ala anna Ibrahim lam yashukka umura minha, da inda yake nuna cewa lalle annabi shine al-awwal, na farko, itiqadu bi anna an-najma rabbun aw anna al-qamara rabbun aw anna ash-shamsa rabbun kufrun, domin mutum ya riya cewa wani abu Ubangiji ne kuma bayan Allah, wannan kafirci ne. To kai yanzu ko giyan ƙwaya ka sha, ai baka siffanta annabin Allah da wannan ko, musamman Annabi Ibrahim. Baka yanzu aka ce Annabi Ibrahim ya yi kafirci, baka yi ba. So da inda Allah ya tsarkake shi a Qur'ani. Sai malai ce wal anbiya ma'sumuna min al kufri, sanannen abu ne cewa su annabawan Allah, Allah ya katange su, ba sa taba aikata kafirci. Za a iya samun annabi ya aikata me? Ya aikata zunubi. Amma ba a samun annabi ya aikata me? Ya aikata kafirci. Za a iya samun annabi ya kuskure, amma ba a samun annabi ya kafirci.
Allah ne kaɗai bai kuskure, amma duk wani ɗan adam yana kuskure. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma je can babanmu Adam ɗin gabaki ɗaya me yayi? Sabon Allah ya fito daga aljanna. Saboda haka su annabawa masumai ne, ba sa kafirci, amma za su iya afkawa kuskure, za su iya afkawa sabon Allah. Malai ce wa qad taqaddama qawlu fi hadha wa qad ajma'at al-umma ala anna al-anbiya ma'sumuna min al-kufri. Yake cewa al'umma gabaki ɗaya sun yi ittifaki cewa annabawan Allah ba sa kafirci. Wa man zama anna nabiyya min anbiya'illahi kafara billahi tabaraka wa ta'ala fa huwa al-kafir. Duk wanda ya ce Allah, annabawan Allah ko wani annabi ga cikin annabawan Allah ya taɓa yin kafirci, to wannan shine mai shine kafirin. Kuma babu annabin Allah da ya taɓa kafirci. Saboda haka wannan sai ke nuna cewa Annabi Ibrahim bai yi shakka akan al'amarin Ubangiji ba. Asaniya, dalili na biyu da yake nuna cewa Annabi Ibrahim bai yi shakka akan al'amarin Allah ba, yake cewa Ibrahimu ankara shirka fil bidaya. A farkon da'awan Annabi Ibrahim, kafin Annabi Ibrahim yayi munazara da wannan al'ummar nasu, me ya fara yi? Ya fara inkarin shirka ne. To da Allah wanda ya inkarin shirka kuma sai je ya aikata? Ba zai yi ba. Da'awansa na farko zuwa ga babansa da al'ummarsa shine me? Su bar shirkan da suke yi. To kuma yanzu suka ce shi ya je aikata shirkan, zai yi? Ba zai yi ba. Kamar wannan shubha da wasu mulhidai suke kawowa, in ana maganar demokradiya su ce Annabi Yusuf ko? Wai Annabi Yusuf ya yi aiki a ƙarshen gwamnatin kafirci. Sai saboda haka ya halatta ita ma a demokradiya. Ku duba fa, shi Annabi Yusuf din a cikin prison yake cewa me? Yake cewa inil hukmu illa lillah a cikin prison. Kafin ya ansa wannan mukamin fa a cikin prison yake cewa babu hukunci sai na Allah. To kuma da yake wannan makiya jahilai mulhidai zindikai masu bata addini sai su ce wai kuma wai da ya ansa mulkin kuma ya yi shirka. Ta ya zai yi? Mutumin da lokaci yake cikin kaskanci yake cikin rauni bai yi shirka ba, sai lokacin da ya fito ya samu mulki sai shirka. Wannan rashin hankali ne. To haka shi sa Annabi Ibrahim farkon da awansa shine a bar shirka. To kuma yanzu ka je ka ce yayi shirka, ta ya zai yi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun da wannan shirkan Annabi Ibrahim ya fara me? Ya fara da awansa. Lokacin da yake ce ma mutanensa wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha. Annabi Ibrahim mahaifin shi ya fara ma wa'azi. Yace yanzu kai Azara, sunan mahaifin Annabi Ibrahim kenan. Yanzu aka riƙe gumaka su zama abun bauta? Zaka riƙe me? Gumaka su zama abun bauta. Ku kiyaye, idan aka ce al-ilahu ko Allahu abun bauta fa ana nufin wanda kake kai masa kuka, wanda kake roƙa, wanda in ka shiga tashin hankali ka shiga masifa, wanda kake fata, shi ake kira ilahu, shi ake kira Allah. Ku kiyaye, su Larabawa duk al'umma sun yarda cewa wannan gumakan nasu ba ta halittawa, ba ta kashewa, ba ta rayawa. In ka tambaye su wa ke kashewa, wa ke rayawa, ya halitta sama da ƙasa, su ce waye? Za su ce Allah shi yake. To amma ina suka yi shirka? Sai ya zama idan suka shiga matsi, suka shiga cikin bala'i, sai su kira waye? Sai su kira Allah, kuma su kira wani kuma bayan Allah. Shi yasa ma'anan Allah shine wanda kake kira lokacin buƙata. Shine ma'anan Allah. Dan da yawa mutane ba san ma'anan la ilaha illallah. Wannan ita ce ma'anan la ilaha illallah. Shi yasa hatta zobe zai iya zama maka Allah. Eh. Shi yasa demokradiya take zama mutane Allah. Ba wanda zai demokradiya sai ya zama Allah. Duk wanda gan shi a demokradiya sunan shi waye? Sunan shi Allah. Me demokradiyan? Shine a ɗauki hakkin Allah na hukunci a ba wani ƙato ya dinga yi. Ita ce shari'a ga baki ɗaya ta wace ce? Ta Allah ne. Sai suka ce a'a, yanzu a ƙwace a hannun Allah a ba mutanen gari, a ba kuma shugabanni. Shi yasa baka demokradiya sai ka zama Allah. Baka zuwa ka dangwala zaɓe sai ka tabbatar wancan da ka zaɓa a matsayin Allah ka zaɓe shi. Shi zai je halatta maka halal, zai ce ya haramta maka haram. Wannan ita ce demokradiya. Dan kafin zuwanta mutane suna rayuwa daga ƙarshen Allah ya ce, manzon Allah ya ce. In za a kai hukunci wajen wa za a kai? Za a kai wajen Allah. Shi yasa an ka kusuwa ka ɗauko hukunci ka kai wa police station 'yan sanda, ko kai wajen mai anguwa, ko kai wajen shugaban ƙabilan ku, ka bar littafin Allah, wayannan mutane sun zama maka me? Alloli. Ka riƙe su dagutai kenan. Ka riƙe su dagutai. Dole za zama za a kai hukunci wajen wa za a kai?
Wajen Allah za a kai. Ba a kai hukunci wajen wani ba. In ka kai hukunci wajen wani, kame da wancan ɗin ɗagutu, kuma ɗagutu ma'anan shi Allah kenan. Kame da shi Allah, kame da shi abin bauta. To amma shi kafin zai shiga kan mutane a ƙasar nan. Yanzu ma na san wasu na nan tambayoyi ko? Yawa. Karatun ma ya zo a ƙwaƙwalwar mutane da yake malaman mugaye ne. Sai suka kanta da asalin addinin. Yanzu wannan cewa kaga kai hukunci wajen kowa sai Allah, yanzu ba sai ta da ƙura. Ka ji fa? Yanzu sai mai sai ta da ƙura. To kuma wannan shine gaskiya. Shi yasa Allah shine wanda kake kira. Shi yasa wallahi ko laya ka sa laya a jikinka ko guru dan ta kare ka, dan ta kawo maka jalabi da dafa'i ko? Shine ma'ananta ai. Jalabi da dafa'i. To wannan layin shine Allahnka. Su ba mushrikai da aka so su bauta Allah ɗaya sai suka ji mamaki. Suka ce yanzu za ku mai da abun bauta abu ɗaya? Me yasa? Saboda a Kaaba akwai alloli guda 360. Sai manzo Allah ya ce duk ku rusa su, ku daina roƙon su, ku roƙi waye? Allah shi kaɗai. Sai ka ce kai Muhammadu, anya ko ba mahaukaci ba ne kai? Haka suka gaya masa. Kwakwalwarsu ya kasa surantawa. Ta ya za a ce duk mutanen duniya su kira Allah shi kaɗai, su roƙi Allah shi kaɗai? Kai, ba zai yi ba. Yanzu Tijjani Inyasi ɗan Fodiyo ya za a yi da su kenan? Yanzu annabawa da mala'iku ba suna da matsayi a wajen Allah. Yanzu duk mu daina kira su mu kira Allah shi kaɗai? Kai, zai wahala. To wannan fa ita ce kafircin da manzon Allah ya yaƙi Abu Jahl akai fa. Manzon Allah ku sani bai zo ya yaƙi Qurayshawa akan waye sama waye ƙasa ba. Bai zo ya yaƙe su akan wannan ba. Ya yaƙe su ne akan me? A bautawa Allah shi kaɗai. In ka shiga masifa da bala'i kowai sai ka kira waye? Sai ka kira Allah. Jahilci ne yake sa mutane su tunanin cewa wai Allah shi fa ba ya roƙonsa sai an wata su kulle ko? Yanzu da zan baka addu'a, ka zo ka ce mun kana da matsala, sai in ce idan 12 ko ƙarfe 2 na dare yayi, ka tashi a gadon matanka in kana da ita, sai ka ce me Allah ba ni kaza, ka koma kai bacci. Da Allah ka ji wani abu a zuciyanka? Aka ji kana shakka, kai anya wannan zai ansa. Amma na ce in ka tashi ka yi alola rabi, in ka zo ruku'u ka yi rabi, kowace raka ɗaya kai mata ƙuhuwar lahu 99, fatiya kaka ƙarasa, in baka wahala in haɗa wasu su kulle, sai ka ce na'am ka ji malam. Haka aka ɗauka. Eh, in ka ce kawai mutum daga hannu Allah zai ansa addu'an ka, bai yadda. Sai ga kai kwakwalwar shi bai ɗauka ba. Amma ka ba shi wasu guru da wasu manya-manya, ka ba shi lita 10 na rubutu, ka ce sai ka je gida in ka ɗauka ƙarfe 1:30 ka sha kofi ɗaya, 1:30 da minti 1 kakka bari ya wuce ka sha rabin kofi. To ka ji fa malam ya ba da aiki fa. An ba da aiki. To yanzu fa wannan addu'a za ta yi aiki. Wannan kuma rashin sanin Allah ne. Allah ya halicce ka, ya san kana da buƙata. Shi yasa duk hanyar addu'a sai ya kawo maka a cikin me? A cikin sauƙi. Ita addu'a an zaka roki Allah ba sai ka yi tsarki ba, ba sai ka yi alola ba, ba sai ka yi sallah ba. Kowane hali kake ciki ka roki Allah. Da Allah addinin ba shi da wahala, ba shi da sauƙi. Yana sauƙi. Amma suka mai da addinin mai wahala. Sai a kalle ka an gane cewa kai jahili, sai a ce to kai fa ba fa za ka yi addu'a Allah ya amsa ba. To ya za a yi? Sai dai ka zo ka malam kaza ko ka kawo sadaka shi sai maka addu'a, ka ji matsiyaci. Haka suke. To kai ma sai ga har zuciyar mutane ya fi yarda da wannan. Shi yasa na ba labarin wani babban malami, ina jin ko Usaimin ne ko wane ne. Suka haɗu da wani mutumi a Ka'aba. Mutumin ne ya haɗu da shi a Ka'aba, da ya gan shi a Ka'aba sai ya ɗaga hannu ya ce na gode wa Allah. Malam zo ka min addu'a. Wato shi yanzu ya haɗu da waye? Babban waliyi. To da yake malamin sunna ne, me yayi? Sai ya kama hannun shi ce zo mu je Ka'aba daga duk mu yi addu'an tare. Amma a Najeriya ba su yadda ba. Ya haɗa wata carbi guda 1000 ya riƙe yana tsorata ka. Dole sai ka je ka kai me naka tas ɗin kafin a maka addu'a. Wannan duk jahilci ne, rashin sanin Allah. Duk lokacin da ka shiga yanayi ka kira Allah kawai. A ko ina kake yana jin ka, shine Ubangijinka, shine ya ce ka kira shi in ka shiga cikin matsala. Duk lokacin da ka shiga cikin matsala ka kira wani kuma bayan Allah, kawo wa la ilaha illallah.
To idan ka san wannan ita ce ma'anar la ilaha illa, aka san cewa da yawa mutane ba sa kan musulunci. Da yawa. Zai zo ya sallah da ku, ya azumi da ku, ya faɗa la ilaha illallah. Amma idan kasuwa ta ƙone, sai ɗauko mai layoyi ko? Ko ya tafi Senegal neman agaji, ko ya je kabarin wani wali neman agaji. Ya riga ya ware wancan la ilaha illallah. Shi yasa su Quraisha sun san ma'ananta. Shi yasa da aka ce su ce la ilaha illallah suka yi faɗa. Domin lokacin da manzo Allah ya ce ku ce la ilaha illallah, da sun ce la ilaha illallah me zai faru? A ranar za su busa gumakan nan da hannunsu. Sun san me ake nufi. To shi sa suka yi faɗa. To shi sa so da yawa za ga mutum a bayan la ilaha bai san ma'ananta ba. In ka faɗi la ilaha illallah baka san ma'ananta ba, in ka mutu ka mutu arne ba musulmi ba ba. Duk wanda bai san ma'anar la ilaha illallah bai aiki da ita ba, ko ran juma'a ya mutu, ko a Ka'aba ya mutu, ko su da sai masa sallah, ya mutu arne. Ba ta masa amfani ba. Azumin da kake ma kana shan kishin banza ne. Sai aka dole sai ka je ka san me ma'anar la ilaha illallah, kuma kai aiki da ita, kuma ka kiyaye ta. So da yanzu muna cikin lokaci na fitina, ko yaushe za ga mutum ya wala ilaha illallah bai ma sai ya wale ba. Saboda haka har nan shine. To shi sa Annabi Ibrahim yake ce babansa sai ka riƙe alloli abun bauta, allolin nan fa su suka hada da hannunsu. Da kansu suke hada allolin. Yanzu ba ganin India, ka je India in kana tunanin abun mamaki ne. Ka je India. Mutum ne babban likita fa, wanda ya zama in za a yi taron likitoci na duniya shi a jirgi ake ɗauko shi na musamman. Ya riga ya wuce ya ƙura bokon da baka tunani. Amma fa ba zai bar gidan ba sai ya je ya tsuguna, saniya ta masa fitsari ya sha, ta ɗauka hannu ta sa masa a kai kafin ya iya fita a gida. Kaga munin shirka fa. Munin shirka. Mayar da kai sakare yake, mayar da kai dabba yake yi. Yanzu kai ma an kaje ka an so laya a hannun wanda ka an so laya, dan Allah idan layan ta bata kai zaka neme ta ko ita ta fito da kanta? Wanne za a yi a ciki? Ka je ka an so laya, kuma layan sai ka zo sai ta bata. Wa zai nemi wani? Kana neman Allah ka fa kenan. Sakarci kenan, kana neman Allah ka da kanka. Haka abin yake. Ko kuma ka rataye hoton wani Shehu a cikin kirjinka, in hoton fa ya faɗi wa zai ɗauka wani? Kai zaka ɗauko Allahnka. Ko ka sa hoto ko ka sa wani abu, wannan duk shine farashin hankali na mutane fa. Shi yasa ba wanda yake shirka sai ya zama dabba. Sai ka zama dabba za ka yi shirka. In baka zama dabba ba ka taɓa yin shirka ba. Abin da kai ka haɗa da hannunka, wannan saƙan kai ka saƙa fa, rubutun ma da aka yi a jiki ka rubuta fa, komai fa kai kai, wai kuma ka mai da zuciyanka wannan abin shi zai kare ka. Haba. Shi yasa muke ganin jahilcin munin masu 'yan demokuraɗiyyar nan. Ka duba gani fa, ga dokan Allah, mala'ika Jibril sako shi ga sama na bakwai. Daga sama bakwai aka saukar da shi fa. To amma fa me ya faru? Sai yanzu aka ce a aje na Allah wanda aka sako daga sama na bakwai. Wai mu ɗauka na bature da ko me ko tsarki baya yi. Kuma wai da shi za mu yi hukunci, wai da shi za mu yi rayuwa. To ina hankalin mutane ke in ba su kuma dabbobi ba? To haka al'amari yake. Sai ya ce inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Annabi Ibrahim ke cewa baba kai fa da al'ummanka kuna cikin bata mabayyaniya. Bata mabayyaniya ita ce shirka. Shi yasa Annabi Ibrahim shi kaɗai yake da addini, addinin da Allah ya daka yi shi. Na rantsi da Allah idan baka yi addini ina Annabi Ibrahim ba wallahi wuta za ka yi. Addinin Annabi Ibrahim shine kufru bil tagut wal imanu billah. Haka Annabi Ibrahim ya rayu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka masa wahayi ko anittabi millata Ibrahim hanifa. Aka ce ka bi Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka ba. Kuma Annabi Ibrahim bai taɓa zama da tagut ba. Annabi Ibrahim bai taɓa bin tagut ba. Na rantsi da Allah idan baka yi addini irin nashi ba sunanka arne mushriki. Baka da rabo duniya da lahira. To wannan fa addini na Annabi Ibrahim yau fa ake so a karantar da mutane. Ana can ana kullace kullace a cikin Abuja, wancan sarkin Maguzawa na Sokoto, Sa'adu sunansa ko? Sarkin da kuke kira sarkin musulmai yan demokradiya. Sarkin Maguzawa ne. Ana ta ana kulle-kulle a Abuja. Wai za a zauna a yi doka, wai a dinga tantance masu wa'azi. Saboda me yasa? Saboda yanzu sun fara ganin wa'azin tauhidi ya fara bazu ko ina. Hankalin su ya tashi, sun san sun shiga uku.
To shine muke gaya musu, mu annabi ne kaɗai zai dawo da ya fito da kabari ya ce wane daina wa'azi, sai in daina. In ba shi ba, wani shege da ya isa a duniya gabaki ɗaya. Ba bindiga kake da shi ba, ko nuclear kake da shi, kana ɓata lokacin ka ne. Sai haka wannan sarkin mako za ka gaya mun shi yana ɓata shirinsa ne. Da zai je wani abu ma da ya fi masa alkhairi. Mu ba shegen da ya isa yana mu wa'azi a Najeriya, ko wane ne kai. Ba 'yan sanda sojoji kake shi ba, ko me kake da shi, sai dai kai kabari. Wallahi manzon Allah ne kaɗai zai fito a kabari ya ce kai bar a wannan abun, sai in bari. Amma in ba shi ba, babu wani. To suna ta munafunci, da mun san za su yi. Amma in dai Najeriya ne ba ta sauku ba, sai dai ku je ku yi a wata ƙasa, amma ba a nan ba. Thumma qala, sai annabi ba ya ƙara cewa falamma ra'a qamara bazigan qala hadha rabbi. To kun ga ashe wani muƙabala ya fara zuwa, wani sako ya fara zuwa. Annabi bayan ya fara ma al'ummarsa da mahaifinsa wa'azi akan shirka kafin aka zo aka yi wannan munazara. Kar ka zo ka ɗauka a nan ya ce haza rabbi, ka ce Annabi bayan ya ce wata shine ubangijinsa. Ba haka abin yake ba. Yana munazara da su ne, yana tambayan su ne, a haza rabbi, shin wannan shine Ubangiji na? Sai mala ya ce izan huwa fil bidayati ankara alaihim an ya'budu ghayra Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku duba al'amarin Annabi Ibrahim a farko shine ya fara musu inkari bauta wani abu kuma bayan Allah. Fa kaifa yashukku fi hadhihi al-mas'ala? Wanda ya fara inkari akan shirka, ta kuma zai zo ya ce wata shine ubangijinsa? Kaga ba zai yi ba. To dole sai ka yi daidaita wannan ayoyin, in ba ka zaka iya tuhuma Annabi Ibrahim da me da shirka. Sai malai yake cewa athalis, abu na uku da yake nuna cewa Annabi Ibrahim bai shirka ba kuma bai shakka kan al'amarin Ubangiji ba, ya ce hazil aya inna ma kanat ba'da an arahu Allahu tabaraka wa ta'ala malakuta samawati wal ard. Kafin a zo a wannan munazarar fa, sai da Allah ya ga nuna ma Annabi Ibrahim halittun sammai gabaki ɗaya. Kaga ashe ban da za mu zo mu ci Annabi Ibrahim ya ce wata ne ubangijinsa. Bayan kafin ai wannan munazarar sai da Allah ya nuna masa me? Ya nuna masa taurari, ya nuna masa taurari da wata, duk wani halitta da ke sama. Sai ke cewa ai azmatu khalqillah jalla wa ala. Thumma qala falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba. Sai da fa Allah ya nuna masa halittunsa na sama, sannan sai aka zo aka wannan munazara, da ya ga wannan tauraro ya fito, sai yake tambayan al'ummansa. Yace fallazi arahu Allahu malakuta samawati wal ard la yumkin abadan an yashukka bi anna an-nujum rabbun. Yake cewa wanda fa Allah nuna masa halittan sammai da kasan gabaki ɗaya fa, ba inda zai yi kuma ya ga wani halitta ya ce shine Ubangiji. Hankali ba zai ɗauka ba, domin Allah ya ga nuna masa me shine Ubangiji. Aw anna al-qamara rabbun, ko kuma ya riya cewa wata ita ce Ubangiji, aw anna shamsa rabbun, ko kuma ya ce rana ita ce Ubangiji, duk ba zai yi ba, domin Annabi Ibrahim ya riga ya san su, ya riga ya san kuma wanda ya halicce su. Abu na huɗu da yake nuna cewa Annabi Ibrahim bai shirka ba kuma bai shakka ga al'amarin Allah ba, qauluhu ta'ala fi akhir hadhihi al-aya. A ƙarshen ayan Allah yake cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. A wayancan su ne mu'ujizozin mu da hujjoji da muka ba Annabi Ibrahim a lokacin da zai munazara da al'ummansa. Dalla ala annahu arada an yuqima alaihim hujja. Sai yake nuna cewa Annabi Ibrahim fa ya so ya tsaye musu da hujja ne, la annahu itaqada zalika salawatullahi wa salamu alaihi. Ba wai na itiqadin wannan abun a zuciyarsa ba ne. To da wannan abubuwan za mu zaka fita daga cikin wancan rikicin ayoyin. Sai malai ce alkhamis, na biyar, nafa Allahu shirka an Ibrahim fi kathirin min al-aya. Duk cikin Qur'ani babu wanda Allah ya kore masa shirka kaman waye? Kaman Annabi Ibrahim. To kaga ashe bai taba yin shirkan ba kenan. Qala, Allah yake cewa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim ko da kadan bai taɓa zama ga cikin mushrikai ba, walam yakun minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai zama ga cikin mushrikai ba. Yace fi ayatin kathira, wa hadha yusamma bi nafil qawl, ay lam yakun wa lan yakuna abadan minal mushrikina. Wannan al-nafil qawl shine a ɗauke masa gabaki da ce bai taba yi ba kuma baya cikin su kuma ba zai yi ba. Falam yakun Ibrahimu yawman minal mushrikina. Annabi Ibrahim bai taba shirka ko da na kwana ɗaya ba. Duka annabawan Allah haka suke. Annabawan Allah babu annabin da ya taba yin shirka kafin zaman shi annabi. Babu. Ko Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaje ka bincika tarihi. Larabawa da suke wannan shirkan shi baya yi. Baya yin shirkan kwata-kwata. Shi yasa da ya zo sai musu wa'azi kuma suka san da gaske ke sai da bai taba yi ba. To shi yasa da yawa ustazai sai an bi a hankula. Akwai lokacin ƙuruciya da Ustaz zai wasu abubuwan sai ka yi ka kiyaye.
In ba haka ba, lokacin da ka zo ka fara wa'azi sai a ce, a jiya ba kai muka kana shan sigari ba, jiya ba kai muka kana bin ƴan mata ba, jiya ba kai muna kai kaza ba. Domin shi kullum ka ga mutum gaskiya, zafin gaskiyan sai shi ɗaya ruɗe shi, sai zama ba gaskiyan ka yake so ba. Me yake so? Zai samu wata shubuha ne kawai dai ibin gaskiyan da ka zo da shi, ba wai dan ƙarya kake yi ba. Wa hadha nassun min Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan fa nassi ne cewa Annabi Ibrahim bai taɓa shirka ba. Yanzu ka zo ka ce Annabi Ibrahim ya taɓa shirka, wa ka gade ta? Ka gade ta Allah. Saboda haka wannan shi yake nuna dalili cewa Annabi Ibrahim alayhi salam bai yi shirka ba kuma bai shakka ga al'amarin Ubangiji ba. Sai haka nan za mu dakata in Allah ya yarda. Abin ga fara dai Allah ya gadan sa, abin kuskure Allah ya fi mana. Na akwai mai tambaya? Na'am.
A ƙasashen na duniya yanzu akwai a binciken yan ɗalibi ake shirya musulunci sau da ƙafa.
Ai abin da ya bayyana mana dai, ai shari'ar musulunci so da kafa 100% to zai wahala, amma abin da ake so shine ita ƙasa ya zama da mai ake jagorantanta. Domin a ƙa'idar musulunci duk abin da ake jagorantar ƙasa, hukuncin ƙasan kenan. Shi yasa yanzu ita Najeriya ba ƙasar musulunci ba. Shi yasa da za a samu wasu masu zafin kai su fito daga Borno, su fito daga Morocco, ko su fito daga kamar Islakura da sauransu, irin wanda ba 'yan Najeriya ba. Ai mu samu ma Najeriya rahama ne, saboda mun yadda za mu tsaya mu karantar da mutane. Akwai wanda za su yi karatun tauhidin a can wanda ba su rayu da 'yan Najeriya ba. Shi in ya zo kawai zai hau kashe ku ne gabaki ɗaya. Me yasa? Saboda ƙa'ida musulunci, ƙasan da ba a bin hukuncin Allah sunanta ƙasan kafirci. Sai dai in sun zo sun kashe ka, in ka je lahira in kana da imani suka tashi akan imaninka, in kuma kai ma mabiyin ɗagutu ne sun kashe banza. Saboda haka abin da ake so shine a sa me, a sa shari'an a ce ita ake yi, ko da ba a bi, amma dai me wannan shari'a zai ba mutane kariya da yawa. Yanzu misali ƙasan ina, ƙasan Afghanistan. Yanzu ko ka yi Allah aka ce ƙasan musulunci ne. Ƙasan Saudiya har yanzu ka ji ana ta abin nan, har yanzu ƙasan Saudiya ƙasan me musulunci ne, har satin da wuce ma ji an tsaye ma da wani haddi. Saboda haka irin wannan ƙasashen akwai su, ko da a ce suna me, suna wasu abuna, amma dai ƙasar musulunci ne. Tunda ana aiki, ana gudanar da me, gudanar da shari'a. Wannan ƙasa dai guda biyu dai su dai nake tabbatarwa suna yi a kai, amma akwai sauran ƙasashe irin ƙasashen Larabawa, su ma duk suna ikirari ƙasar musulunci ne, sai dai banda ƙasar Misira. Dan da yawan ka duba ƙasashen Larabawa, ƙasar Misira ne ake dimokuraɗiyya kai tsaye, amma sauran ƙasashen duka mulukiya ake yi, sarakuna ne. Oman, Qatar da sauransu duka, Lebanon da sauran duk ƙasar a Lebanon su ma ba shi take yi ba. Duk ƙasan wannan ƙasar musulunci ne. Wannan shine in Allah ya. Na'am, akwai wani tambaya?
Baya kamar can baya a demokuraɗiyyar akwai gwamnoni da suka rufe shari'ar musulunci da ya
A to ai ba su ba hanyar ba ne ai. Shi yasa mu yanzu muke son ba hanya. Ita in za a tsaye da musulunci sai an zub da jini. Shi yasa muke ce ma yan demokradiyya mun ba ma cikin wanda za a zo a hau tebur a Abuja a ce to mun ji ba ma so a yi abin da za a yi, mun ba ku gari kaza ku je ku sa shari'a, ba haka ake ba. Dole sai an kantar da mutane, an ware mushriki da waye da mumini. Lokacin da mumine suke ƙarfi sai su buge mushrikan, haka ake. Ita shari'a kawai take zama kenan. Dan ba a iya haɗa guda biyu. A yau da suka yi kenan. Cewa wai a haɗa musulunci da demokradiyya ba zai yi ba. Addini ne guda biyu masu zaman kansu. Ba inda za a yanzu a arewa a baki an ce akwai kotunan musulunci ba. A baki. Amma kuma a rubuce a gaban ƙasa fa babu. Domin yanzu in ka je wani kotu wanda ake kira na musulunci aka maka wani shari'a baka ji daɗi ba, za ka wuce appeal Abuja. Ana zuwa Abuja mai za a yi? Za a warware wancan dokan na musulunci. Daman sun faɗa. Sun ce duk wanda ya yi wata doka a ƙasar nan wanda ba na constitution ba, kowace irin doka ne, sai an rusa ta kuma sai an yaƙe ta. Shi yasa ita demokradiyyar tana yaƙan mene? Tana yaƙan musulunci ne. To mutane da yawa ba musu karatu ba sun gane. To shi yasa muka yi haƙuri muke so mu karantar da mutanen a gane. Kar a zo a bige mutum ya ce musulmi aka ce, a'a, har ne mushriki aka bige. Shi yasa kowa je ya karatu. Dan wallahi rahama ne ma a ce mu mun tsaya muna karantarwa.
Na rantse da Allah wasu za su zo. A yanzu Lakurawa da suka zo, mai suka yi a Sokoto? Ba ga abin da suka yi ba? Kashe mutane suke ba gaira ba dalili. Saboda ba su san ku ba, su rayu da ku ba, san halin ku ba. To mu ne da muka tashi a cikin ku muke zuwa mai muke kiran al'umma su dawo kan musulunci. Na'am. Akwai tambaya? Shi yasa yaudara suka yi, shi yasa ita wannan ana kiranta constitutional shari'a. Su wanda sai Yarima suka yi. Ai yaudara suka yi. Ai ko shekara 4 ba ta yi lasting ba. Ba ta yi lasting ba. Domin lokacin da aka zo ana sai aka zuga shi a Zamfara. Za dai ka ce ya ƙoƙari, amma nan ba shari'a musulunci ba ne. Za dai ka ce ya me ya fi wanda bai yi ba. Da aka zo sai aka ce masa, to tun da kaga ka kawo shari'an nan, me zai hana yanzu ka nemi shugaban ƙasa, in ka hau sama sai ka mai da ita mai duka Najeriya shari'a. Haka aka mashi. Sai ce to shikenan, sai ya yarda. To ana cikin tafiya sai suka ce masa, a'a, wannan tafiyan fa ba zai yi haka ba. Domin wanda su zaɓe ka zama shugaban ƙasar Najeriya akwai arna ko babu? Akwai arna. Sai aka ce mishi to sai ya rage zafin shari'an nan. Jiya fa an kora karuwai a Zamfara, an kora mawaƙa a Zamfara, shari'a ake a Zamfara. Da ya fara neman takarar shugaban ƙasa fa, sai aka dawo da su. Don me? Wai saboda arna su zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, in ya kai can sai ya kawo me? Sai ya kawo shari'a. Sai ka ce an ga mishi shi annan bacci suke yi. Sai da suka bar shi ya warware wannan abin da ya yi gabaki ɗaya, ya je can suka buga shi a ƙasa, shikenan. Har yanzu yana fitowa ai. Ko 2023 ya fito. Ba su zaɓen ka ba, ai ba zai yi ba. Dole hanyar nan da ba a so a tafi ita za a bi. Kuma ko ka yi ko ka so ita za a bin dole. A zo a kantar da mutane kawai addini, su gane addini, su gane kafirci. Su guje kafirci, su tsaya addini kawai. A zo za a yi shari'a, mutum ce ba zai yadda ba a ciro wuyansa, karatu ya ƙare, ba ni ɓata lokaci. Dan wannan kalmar ne ba sa so su ji. Kuma ita ce asalin addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Makka ana shirka ana kafirci, gwamnati ce ta kafira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiga yayi aka gyara shi. Sun biyo manzon Allah suka bashi mukamai, suka ce manzon Allah zo ga mukamai. Suka ce ga mulki, ga dukiya, ga mata in kake so ka zo, amma in mun taba Allah ka yau, shekara mai zuwa mu taba Allah mu. Duk abin da yake so za su bashi. Allah ya sauko da ya qul ya ayyuhal kafirun babu. Aka hana manzon Allah, manzon Allah ya ci gaba da karanta da al'umma. Ana duka, ana kashe su, yana karantarwa. Haka ake. Lokacin da ya fita yayi hijira fa, sai ya fito sai ya bige wannan mushrikai ya kafa daular musulunci. Haka ake. Dole sai an bi wannan tsarin ne. Ba za mu iya kawo musulunci ta demokradiyya ba, har duniya ta nade ba zai faru ba. Shi yasa masu cewa a shiga a gyara shekara nawa yanzu? 20 da me? 26. 1999, 2025. 26. Amma tsakaninku da Allah kullum ba muna cewa gwara jiya ba? Ba zai yi ba, yaudaran kai ne. Hanyar guda ɗaya ce Allah ya tsara, shine mu bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda yayi mi shine abin koyin mu. Haka muka zo nan kusa kusa, Muhammad bin Abdul Wahhab a nan ƙasar Saudiya shekara 200 da ya wuce. Ya taso mutanensa ɗagutu ake bi, ana bautan kaburruka. Ya tashi ya kantar da al'umma. Yana kantar da al'umma lokaci ya buge mushrikai aka kafa daular musulunci, ita ke kashe jiya Saudiya. Saudiya sunan sarkin da ya taimaka wa Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Muhammad bin Abdul Wahhab ya fara da'awa a garin su. Malaman garin suke ce masa, kai yaro ba za ka iya ba. Su ma sun san abin da ake ba daidai ba ne. Suka ce ba za ka iya ba kwata-kwata. Shi ko ya ce wallahi sai ya yi. Ya fara yi, ya fara yi, aka cutar da shi, aka kore shi a garinsu. Akwai wani gari da fa Muhammad bin Abdullah tafi a Sume tafi. Wannan duk abin malaman sun sani, shi ne ba sa so kawai a yi. Sun san yau in suka ce a zo a bi hanyar annabi a gyara musulunci a ƙasar nan, wannan motocin da rigunan da suke sawa, na rantsa da Allah babu. Kuma tala gobe da suka shi a cikin daji. Ya san abin da zai faru, to tsoron da yake ji kenan. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ci gaba da karantarwa, ana koran shi yana komawa nan. Da ya zo sai ya samu wannan sarki, matan sarkin ɗaliban shi ne. Sai Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo wajen sarkin. Sai matan ta samu da ya ce mace ce mai addini. Take ce ma wannan sarki, zo mu je wajen wancan malami, kai masa mubaya'a, ka tallafa masa. Da Sa'ud shine sarkin, Sai ya zo wajen Muhammad bin Abdul Wahhab. Sai Muhammad bin Abdul Wahhab ya mishi albishir. Yake cewa ita wannan kalmar la ilaha illallah, duk wanda ya taimaka mata, Allah zai ba shi mulkin duniya da kuma al'umma. Dole ne. In dai ka taimaka ma la ilaha illallah, sai ya ce saboda haka kakka damu, Allah zai baka mulki, mulki wanzananne, har yanzu mulkin shi ake yi. Sai ya ce to shikenan, sai ya taimaka masa. Sai ya zama shi takobinsa, shi kuma Muhammad bin Abdul Wahhab zama mai alƙalami. In Muhammad bin Abdul Wahhab je gari ya waje tura ɗalibai, mushrikai suka ƙi, a rusa kabari a yaƙe su, haka ga dinga yi. Haka ɗan Fodiyo yayi a ƙasar shi ma da ya zo, shi ma ba shiga yayi aka gyara ba. Shi ma da ya zo ya ɗauko lokacin a karantar da al'umma. Da ya karantar da al'umma aka hana shi, aka kore shi, yana fita fa sai ya kira ɗalibansa, ɗau takobi ya cire kan mushrikai. Wannan shine gaskiya, ba wani ɓoye-ɓoye. Wannan kalmomin ake so wai a ɓoye a daina faɗan su. A yana zuwa ya cire kan mushrikai, aka tabbatar da me musulunci. Musulunci da ka zo ka samu yau fa darajan wane ne? Wannan da'awan na waye? Na Usman bin Fodi ne fa. Da bai yi ba yau da a mushriki zaka zo kanka. A mushriki zaka ji kanka. Sai aka wannan ita ce hanyar da ake yi. Wani ya ganin zamani ya canja, ai ba za a iya bi wannan hanyar ba. A'a, hanyar ne ita ce guda ɗaya. Shi yasa babu a shiga a gyara.
Kuma za ka ma na za ka samu mai takobi.
Eh?
Ai bai riƙe maka takobi yanzu shi da ake.
Shine aiki. Za mu yanzu ba takobi muke so a riƙe ba. Karatun muke so a riƙe. Ka san shi imani shi ke kawo wannan. In baka da imani ai ba za ka iya ba. Ba inda za ka iya. Kaga sahabbai fa akwai wanda ya kashe baban shi a filin yaƙi. Akwai sahabin da ya nemi ɗansa zai cire masa kai a filin yaƙi. Duk me ya kawo wannan? Imani. Idan ka samu imani, ka samu yaƙini, shikenan. Shine amfanin karantarwa. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ai a Maka ba Abubakar da Umar takobi ya ce a yaƙi ba. A'a, sai da ya san a lokacin imanin nasu bai kai ba. Shi yasa ko lokacin da aka zo aka ce a jihadin, wasu ai sun ja da baya ko? Sun ja da baya. Ai maganan jihadi ko daga takobi ai ba nan kusa yake ba. A to mu yanzu ba ga lalacin namu dabbaci yawa ba. Mutum ne ma zai ƙwace hakkinka, baka saka daga takobi ka ƙwace ba. Hakkinka fa yanzu. Hakkinka yanzu mutum zai buge ka da ɗauko wata ƴar cokali ya ce ba da waya, ka ba da waya. To baka iya jihadi a wannan ba, zai ka zo kai a musuluncin da baka yarda da ita ba. Sai haka za a zo lokacin Allah ya da. Abinda mutane ba su gane ba, ba mu za mu yi ba, al'amari ne na Allah. Shi Allah ya ga ba da dokoki da tsarin da za a bi da sharuɗa. In ka cika sharaɗin ba ruwan Allah, shi Allah bai kallon yawan mutane. Ka je karanta yaƙoƙin da aka yi a musulunci mana. Yaƙin Badar sahabbai suna ne 300 ko? Mushrikai suna 900 da wani abu. Kai akwai yaƙin da aka fita fa kafirai 100,000 kaza fa. Musulmai ko 50,000 ba su kai ba. Ko musulmai suka yi nasara suka dawo. Saboda haka ba yawa ba ne, shi sa mu ba ma dubewa, ba shi ba ne a gaban mu. Kawai mutane su me su yi karatu ya zama musu hujja. A tsaya a yi karatu, dole sai an yi. In dai ana so a ji daɗi a fita a cikin mai wannan kunci da bala'i da ake ciki.
To ai yanzu matsalar da yake nan, wannan da'awan da kake yi.
Na'am.
Waccan ƙasar da ka faɗa inda Abdul Wahab ya yi jihadi. To ai malaman da galibi wasu suke a ƙasa ka kawo can suke.
Can suka karatu?
Ƙasar suka yi.
A shinkafa kaza kawai suka ci dawo. An je karatu suka yi. Ai da aka ji wayannan masu ihun izala da sauran za a kira wahabiya a Najeriya. Ai asalin al'amarin Saudiya ta ba su kuɗi ne. An kaje inda ku suna faɗa ba ƙarya ba ne ai. Asalin da'awan in suka karatu a can an kawo su zo su da'awan nan ne a Najeriya. Ai a farkon izala kaga ai ta fara da'awan ko? Ta yi faɗa da shirka iya faɗinta. To da suka tumbi ne suka ji daɗin kuɗi sai suka sauka akan hanya. Ai sauka suka yi akan hanya ba na ba. Amma asalin da'awan su suka kawo ƙasan ai. Saboda kafin a kawo da'awan ƙasan me ake a ƙasan? Shirka, tsubbace tsubbace da sauransu. Suka zo suka ƙoƙari suka yaƙe ta, yanzu ba sai suka koma ruwa. Tabbata abin ake akai. Na'am. Amin amin. Ba wani tambaya? Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.